بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا أولا يمتي نشاء ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da ranar 12 ga watan huɗu shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na 11 a cikin majalis inda muke na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. Kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyi da aka turo, sannan mu tashi insha Allahu aya ta 22 a cikin suratul Qasas. Wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya, don Allah malam, menene hukuncin mai azumi da ya suma? Mai azumi idan ya suma, idan sumansa a bai cinye kusan jullun ranar ba ga baki ɗaya, to za a ba shi hukuncin mai azumi, za a ba shi hukuncin wanda ya bacci, saboda haka azuminsa yana nan. Amma idan ya suma yanda zai zama to kusan ranar ga baki ɗaya a some yake, to wannan za a ba shi hukuncin wanda hankalinsa ya gushe, saboda haka khitabi baya kansa. Don haka zai zamanto kamar hukuncin wanda yake wato mara hankali. Mara hankali shi ba za a neme shi rama azumin da yake kansa ba in ya dawo cikin hankalinsa, saboda wanda maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an rufe alƙalam an thalatha, daga ciki ya ce al-ma'tuh hatta yafiq, wato wanda yake mai taɓin hankali har sai hankalinsa ya dawo jikinsa. To ɗauke alƙalami daga gare shi, an ɗauke masa taklifi, ba za a neme shi rama azuminsa ba. Sai dai yanda za a yi tafsili a cikin suman tsakanin ai ilhaƙinsa da hukuncin bacci ko da hukuncin gushewar hankali, to wannan shine mahallin ijtihadi na malamai. Amma dai zabit ɗin da ake faɗa shine kamar yadda Ibn Qudama na gani shine ya ambata a cikin Al-Mughni, ya ce abin la'akari da shi shine idan jullin, wato mafi yawan ranar, ya yi ta ne a cikin suma, a cikin gushewar hankali ɗin, to wannan za a yi masa hukuncin cewar wato kamar wanda hankalinsa ya gushe ne, saboda haka babu ramuwa a kansa na azumi, babu ramuwa a kansa na azumi. Amma idan ya zamanto juz'i ne na ranar wanda bai yi yawa ba, azuminsa yana nan, sai ya ci gaba da azuminsa. Sai dai idan dama ba shi da lafiya ya suma, to dama aslan shi ba ma cikin masu ahalin azumi ba ne, a nan wajen zai rama saboda dalilin, saboda yanayin rashin lafiya. Na'am.
Malam, maganar sallah, sallah ana samun rigingimu dangane da idan mutum ya zo ya samu azahar, ya biyun ƙarshe kawai ya samu.
Na'am. Na'am.
Idan ya tashi ramuwa, zai kawo fatiha da sura ne ko fatiha kawai zai sa?
So wannan batun masbuki wanda ya zo ya samu juzi'in sallah tare da liman kuma ya tashi zai kawo sauran. Akwai saɓani na malamai, amma abin da muke mun sha amsa wannan tambayar shine cewar abin da mazhabar Malik take akai da mazhabar Imam Ahmad, mashhurin mazhabarsa, kuma shi aka ruwaito daga sahabbai Sayyidina Ali da Abdullahi bin Umar, cewa idan mutum ya zo ya samu liman a cikin sallah, to abin da ya sami shi shine farkon sallarsa. To in ya tashi zai gina, in ya tashi zai kawo abin da ya wuce masa, zai gina a ayyuka, ya yi ramuwa a karatu. Wannan yana buƙatar bayani. Ya yi gini a ayyuka, a karatu ya yi ramuwa. Gini a ayyuka shine ya ɗauka in raka'a biyu ya samu, to wannan raka'a biyun da ya samu su ne farkon sallarsa. Saboda haka wajen ayyuka zai yi gini, Sai ya raka'a ta uku, ya raka'a ta huɗu. Kaga raka'a ta uku ba a zama, saboda haka in ya tashi raka'a farko zai, in ya tashi raka'a farko yayi ba zai zauna ba, sai ya tashi ya kawo ta ƙarshe. Yawanci ba za abin ba zai bayyana ba sai a kamar in mutum ya samu raka'a ɗaya. To in ya samu raka'a ɗaya, gini da zai yi akan ayyuka, idan liman ya sallama in ya tashi sai ya yi raka'a ɗaya ya zauna, wannan ita ce ta biyu. Sannan ya tashi ya raka'a ta uku ba zai zauna ba, sannan ya ta huɗu, sannan ya zauna. To kaga yayi gini akan ayyuka, ya gina akan raka'a farko da ya samu, amma wajen karatu zai yi ramuwa, zai yi ramuwa. Saboda haka kaga bai samu raka'a uku ba. Raka'a uku ta ƙunshi Fatiha da sura a raka'a biyun farko, da Fatiha a raka'a ta uku, kuma ya samu raka'a ta huɗu. Saboda haka idan ya tashi zai rama karatuttukan da bai samu ba. Raka'a farko da zai yi, wadda ita ce ta biyunsa, zai yi Fatiha da sura, domin yana rama raka'a karatun raka'a farko mai Fatiha da sura, sai ya karanta Fatiha da sura ya zauna. Sannan raka'a ta uku tasa zai rama karatun raka'a ta biyu, shine Fatiha da sura, sai Fatiha da sura, ba zai zauna ba tunda gini yake akan ayyuka, sai ya miƙe, sannan sai ya karanta Fatiha kawai, domin ita ce ta ukunsa da yake ramawa. Saboda haka albina'u fil af'al wal qada'u fil aqwal ita ce ka'idan mazhabar Malik, kuma haka aka ruwaito daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Abdullahi Ibn Umar, haka suke yi idan sun zamanto masbukai. Wannan shine yafi ƙarfi ta fuskar hujja da dalili, dan ya haɗa riwayoyin hadisin da suka zo, wa ma fatakum fa'atimmu da wa ma fatakum faqdu, sun yi aiki da dukkan riwayoyin guda biyu. Mafi sauƙi ita ce mazhabar ahlul hadith, amma kuma ita fahimta ce ta fassarar hadisin, cewa kawai mutlaƙan mutum ya gini sawa'un a ayyuka da kuma a karatu, gini kawai zai yi. Saboda haka idan mutum ya rasa raka'a ɗaya, in ya tashi ya karanta Fatiha da sura ya zauna ya yi tahiya, in ya tashi sai kawai ya kawo Fatiha a raka'a ta uku da Fatiha a raka'a ta huɗu, domin gini kawai zai yi mutlaƙan. Yawanci wannan shi kuka fi so, shi aka fi yi ko ita ce mazhabar malaman hadith.
Kenan idan sallah mai raka'a huɗu ko azhar kamar la'asar ya rasa raka'a biyu na farko, in ya tashi tura zai kawo fatiha da
Arma. Idan mutum ya rasa raka'a biyu na mutum ya samu raka'a biyu tare da liman na ƙarshe a sallar azahar ko la'asar, in ya rasa raka'a biyun farko ya samu raka'a biyun ƙarshe, idan ya tashi zai kawo raka'a biyun sai ya rama Fatiha da sura, ba Fatiha kawai zai karanta ba. Wannan shine yafi ƙarfi ta fuskar dalili, ba yafi inganci ba, ba yawancin kaulin bai inganta ba, ba shine yafi rinjaye ta fuskar dalili. In yawancin din yayi, shine mazhabar malaman hadith da su Muzani daga cikin malaman Shafi'iyya da su Ibn Khuzaima, shine mazhabar malaman hadisi. Amma ta yaya za a yi a mas'ala kana da Sayyidina Ali, kana da Abdullahi Ibn Umar, haka yake akan wannan matsalar, ka tsallake suka tafi wata fahimta? Har isha duk. Babban hujjan wannan mazhabar wadda take ce hujjan Malik, wannan asaran din. Kuma wato abu mamaki na Abdullahi Ibn Umar da isnadi wanda yake daga cikin isnadin da suka fi kowa ƙarfi. Ubaidullahi Ibn Umar an Nafi an Ibn Umar, kamar kana ganin Ibn Umar ɗin. Ubaidullahi al'umari wanda ajinsu ɗaya da Malik a wajen kiyaye hadisan Nafi daga Nafi daga Abdullahi Ibn Umar. A sallar isha zai bayyana karatu don qada fil aqwal, ya samu raka'a biyu tare da liman, in liman ya sallama in ya tashi sai ya karanta Fatiha da sura ya bayyana karatu, domin qada yake yana rama raka'a farko ce da bai yi ba. Raka'a ta biyu ma da zai waje ita ce ta hudunsa, sai Fatiha da sura ya bayyana karatu. Na'am. In kuma ka ɗauki mazhabar Muzani, dan su sun ɗauka ne mutlakan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma fatakum fa'atimmu, abin da ya kubce muku ku cika, saboda haka mu cikawa za mu kawai a aiki da karatu. Saboda haka kawai sai su su karanta Fatiha. Ƴan oya oya sun fi son wannan. Ita aka fi so, ita aka fi. Kuma saboda Sheikh Al-Albani rahmatullahi alaihi ita ya rinjayar, dan ita ce mazhabar malaman hadisi.
Allah ya ji kan mayan Jafar, shi ma duk karatukansa ita ya rinjayar. To sannan kuma tambaya ta biyu, wannan abari sai gobe. Menene hukuncin wanda ya amfani da inhaler yayin azumi a ta mura ko ta asma? In idan inhaler ta asma ce, to bisa sahihin magana ba ta karya azumi, don ita buɗe mabuɗan iska take yi, ba ta shiga cikin makogaro. Huhu tana da sila ne da huhu. Amma inhaler ta masu azumi wadda take buɗe makogaro, za ka ji ɗanɗanon mintin a makogaranka, ta mai mura, wannan inhaler a bisa sahihin magana za ta karya azumi. Amma ta asma wannan kan akwai fatuwan malamai na wannan zamanin cewa ba ta karya azumi. Amma ta mai mura wannan za ta karya azumi. Kuma mura a inhaler mura, ai in har murar ta kai da sai ka rinka amfani da inhaler, to ka aje azumi ka sha saboda uzurin rashin lafiya. Amma inhaler mai asma ba abinci bace, ba ta da ma'anar abinci. Eye drop shi ma wannan fatawan malaman zamanin nan ta zamanto biyu. Waɗansu suna cewa yana karya azumi saboda idan ka ɗaga eye drop za ka ji shi, za ka ji ɗacin maganin a maƙogaranka, yana shiga ta cikin maƙogaro. A waɗansu kuma suka ce a'a, ai magani ne ba abinci ba ne. Amma ƙaulin da yake cewa yana karya azumi gaskiya ya fi ƙarfi. Dalili hadisin Laqit ibn Sabira. Hadisin Laqit ibn Sabira, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wa baligh filistin sha illa an takuna sa'ima, ka isa matuƙa wajen shaƙa ruwa a hanci sai dai in kana azumi. In ka shaƙa ruwa a hanci, wannan tartsatsin ruwan da zai shiga maƙogaranka ai ba abinci ba ne, ko ba haka ba? Shaƙa ruwa ne, ba kwararar ruwa ba ne, shaƙa za ka yi da numfashinka. Saboda haka abinda zai shiga cikin hancinka tartsatsi ne na ruwa. To amma saboda in ka isa matuƙa wajen jansa zai iya kaiwa ga maƙogaranka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kana azumi kada kai. To kaga ya nuna hatta abin da yake bai kai a ce masa abinci ba, idan dai zai sadu da cikin ɗan adam ya bi ta makogaro, to barinsa shine asali. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi ya bar isa matuƙa wajen shakar ruwa. To wannan ita ce hujjar da take nuna kaga dukkan abin da yake zai gangara cikin makogaranka na kamar wato magani na ido, na kamar turaren wuta da zaka ji shi makakinsa a cikin makogaranka. A'a, su makilin ai shi wannan in ka waye yake haɗiye makilin, ai ba a haɗe makilin. Sai wai ko irin ɗanɗanon mintin, a ɗanɗanon ai wannan ba gas ba ne, wannan ba gas ba ne, shi makilin babu wani abu. Amma abin da yake kamar hayakin turaren wuta wanda zai shiga ka ji makakinsa a makogaranka, to wannan duk in muka yi la'akari da hadisin Laqit ibn Sabira, mai azumi zai bashi. Sai dai hukunci akan cewar azumi yana ɓaci yayin wannan ko baya ɓaci, to wannan shine mahallin khilaf ɗin. To yawa yawan fatuwar tabi'ai baya ɓata azumi, amma a bashi, domin an ruwaito daga Al-Hasan al-Basri, kuma Bukhari ma ya ambace shi cewar a tozali, idan mutum ya sa tozali da rana yakan gan shi yayin da ya kaki, ya bi wato kafar ido har ya shiga cikin makogaro, ya ce baya karya azumi, babu laifi. To a karya cewa baya karya azumi wannan ba zai hana kuma mutum kada ya ganganta wato amfani da shi ba, saboda kasancewar yana isa zuwa ga makogaro a bisa wannan hadisi na Laqit ibn Sabira radiyallahu ta'ala an. Na'am. Na'am. Wata niyya?
Mutum ba zai sa da niyyar bai ya shiga don ya zama ya ji wani abu a cikin cikinsa.
A ai babu zancen niyya. Yau mutum zai ce ya sha ruwa ne ba da niyyar ya sha ruwa ba, sai dai da niyyar ya sanya makogaransa. Niyyar ai ba za ta amfane shi ba. Niyya a cikin azumi ba za ta amfani mutum ba, cewa ya yi da wata kyakkyawan niyya. In mutum ya karya azuminsa, ya karya azuminsa da kowace irin niyya yi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa'a Madyan, yayin da Annabi Musa ya fuskanci jihar Madiyana, ya fuskance ta da tafiya jihar garin Madiyana, qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a as-sabil, sai ya ce ina ƙauna Ubangiji na zai shiryar da ni ya zuwa ga tafarki madaidaici. Madiyan ita ce birnin jama'ar Annabi Shu'aib, birnin jama'ar Annabi Shu'aib. Asali su zurriyar Madiyan ibn Ibrahim ne, ɗaya daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim, wanda gari ne a wato kudancin Jordan, yanzu a kudancin Jordan yake. Kuma wato ya hada da arewacin ƙuryar arewacin Saudi Arabia da wajen kudancin Jordan, a nan garin Madiyan yake. To kaga Annabi Musa ya fuskanci Madiyan tun daga Misra, tun daga Misra. Al-Imam Ibn Ashur a tafsirinsa ya ce in mutum ya yi lissafi tafiya ce ta mil wajen 810, kuma a kafa, kuma shi kadai, kuma aka ce ko takalmi babu, ba masauki, kuma tafiya ce in aka kiyasta tafiya ce ta wajen kwana 45. Haka ya fita saboda tsoro da yake ciki na azzalumai, ya biyi ta cikin Sahara ɗin Sina, sannan ya bi ta gabar kogin Bahar Maliya, sannan ya biyo ta wajen gabar a Khalijul Aqaba ta Jordan, to sannan ya gangaro zuwa Madiyana. To a cikin wannan halin sai ya ce ina ƙauna Ubangiji na ya shirya da ni tafarki madaidaici. To a cikin halin da yake ciki na tsoro, na tsananin buƙata, Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'arsa, ballantana kuma gashi bawan Allah ne salihi. To ko duk wanda ya shiga cikin halin tsoro da halin buƙata, Allah yana amsa addu'arsa, ballantana kuma wanda yake bawan Allah salihi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shirya masa wannan tafiyar domin abin da Allah ya hukunta masa na bashi annabci. Saboda haka ku sai Allah ya shirya da ci tafarki madaidaici, bai bata ba. Ka duba ha gani, bai taba tafiya ba, amma Allah ya yi masa ilhama da ya wannan addu'ar domin shirin da yake yi masa ne bashi annabci. Sai ya bi da shi tiryan tiryar har ya tike ya zuwa ga garin Madiyan, wanda ita Madiyan ba ta cikin ƙarƙashin mulkin Fir'auna, ba ta ƙarƙashin mulkin Fir'auna. To nan amma waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun ce tafiyar kwana 8 ce daga Misra, kamar yadda Shehu Abdullahi ya faɗa. Amma shi al'imam Ibn Ashur, al-Tahir Ibn Ashur, saboda saninsa ga mantikar da kuma saninsa ga geography, tunda shi ɗan wannan zamanin ne, tunda wajen 1930 da wani abu ya rasu, shi ya ce tafiya ce ta wajen kwana 45, ko maganarsa tafi maganar, don in ka tsaya ka duba nisan. Amma tsaka a ce tafiyar kwana 8, ai tafiyar kwana 8 tana cikin mulkin Fir'auna daga Misra. Saboda haka tafiyar tana da tsawo kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa. Bai kasance ya san hanyar ba, amma Allah ya shirye da shi bai bata ba har ya kai zuwa ga wajen albarkar wannan addu'a da yi. Na'am.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال.
خير فقير.
Na'am, Allah ya ce walamma warada ma a Madiyana, to yayin da ya iso ya gangaro zuwa ga wato rijiyar mutanen Madiyan, wato rijiya wadda take ita ce mashayarsu. Yawanci mutane suna yin mashaya, suna yin garinsu ne kewaye da mashaya saboda buƙatar kewaye da mashayar ruwa. Kar a ce mashaya ku ɗauka mashaya, kewaye da mashayar ruwa saboda buƙatar mutane da dabbobi da shuka ga ruwa. To yayin da ya zo ruwan garin mutanen Madiyana, waje da alaihi ummatan minan nasi yasqu, sai ya samu jama'a ta mutane suna shayar da dabbobinsu. Wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan, kuma sai ya samu wato a gefensu waɗanda ba su wato suna gefe daga gare su, ba su cakuɗa da su ba, sai ya samu waɗansu mata guda biyu tazudan, wato suna kore dabbobinsu daga su shiga cikin dabbobin sauran jama'a su sha ruwa tare da su. To ganin sun ware kansu, sun ware dabbobinsu, suna ta korar dabbobinsu kansu tafi wajen shan ruwan. Sai Annabi Musa ya ce ƙala ma khatubukuma, me labarinku ne? Wato me labarinku da ya sanya ku kuka kame, kuka ki kutsawa, kuka ƙyale dabbobinku su ma su je su sha ruwa kamar yadda dabbobin sauran jama'a suke shan ruwa? Qalata, sai suka ce la nasqi, ba za mu iya shayar da dabbobinmu ba hatta yusdirar ri'a, har sai makiyaya, har sai sun juya sun kora dabbobinsu sun bar wajen, sannan za mu samu biyu. Ko kuma a kira'ar Abu Amr da Ibn Amir, hatta yasdurar ri'a, har sai wato makiyaya sun gama sun tafi. Wa abuna shaykhun kabir, mahaifinmu kuma tsoho ne tukub. Fasaqa lahuma, sai Annabi Musa ya shayar da su, wato ya ɗebo musu ruwa suka shayar da dabbobinsu. Thumma tawalla ila dhil, sannan ya juya ya zuwa ga inuwar bishiya. Faqal, ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Ubangiji na, ni mabukaci ne ga abin da ka saukar gare ni na alheri, ni mabukaci ne ga duk abin da ka saukar min na alheri. To wannan Allah ya bayyana yadda Annabi Musa ya je wannan garin Madian. Da ya je sai ya samu inda al'adar gari yake, inda suke kafa gari a inda ruwa yake. Inga sha'anin ruwa yana da muhimmanci. A cikin wannan zan akwai wani bawan Allah ya turo tambaya, yana buƙatar a janyo hankalin gwamnatoci dan Allah a duba halin wahalar ruwa da ake ciki yanzu. An ce mata daga gida suna fitowa tun daga brigade sai su dangano har wato wajen First Bank, a nan da wuya tukuna sannan su samu kurar ruwa. Da jarka da ake sai da ta naira 30 yanzu ta koma naira 100. A nemi ruwan ma a rasa. To wannan hali na rashin ruwa ga kuma rashin wuta a cikin lokacin azumi, wato hali ne da ya kamata gwamnati a duba halin da musulmi bayan Allah suke ciki. Yanzu haka ake ta fama, ladan Allah ya saka masa da alkhairi, ya ta zarya yana neman motar ruwa da za ta kawo a zuba saboda masu alwala da masu shiga banɗaki a wannan masallacin, saboda ruwan ma ka nema da kuɗinka ma za ka saya an rasa. Waɗansu yau ko sallah azhar ba su samu ba saboda babu ruwa. To muna fata gwamnati za su amsa, za su ji wannan kiran, su tausasa ma al'umma. Wata ne na rahama, domin rahama ta sauka gare mu, ta sauka akan mu gabaki ɗaya. Allah ya yassare, Allah ya yaye mana. To kun ga muhimmancin ruwa. To da Annabi Musa ya zo inda ruwan Madiyana yake, sai ya samu mutane suna shayar da ruwa. Su waɗannan mutanen jama'a ƙarfafa ne, amma saboda rowarsu da kuma rashin tausayinsu, ga mata suna gani sun koma gefe, amma ba wanda daga cikinsu zai ji tausayi ya ce da Allah ku dakata ku kyala matan nan su zo su sha. Su kuma saboda kunya da kyakkyawar tarbiyya da aka yi musu, ba za su iya kutsawa su zo su shiga suna rigima da maza ba. Sun keɓance kansu, sun killace kansu waje ɗaya.
Suna tattare dabbobinsu kar su ma su ce za su shigo, wanda shigowarsu sai kai su je su kutsa cikin maza, su kutsa cikin ƙarfafa. Kuma suka ce to Annabi Musa yana ganin su, kaga lura ta mutumin kirki, yana duban wannan sai ya ga waɗannan, sai ya ga sun cancanta a ji tausayinsu, sai je ya yi musu magana. Kuma babu zancen cewar yaya namiji zai fara sallama ga mata. Namiji baya fara sallama da mata, ya namiji zai je fara sallama da mata? In ka ga mata suna cikin wani hali, ai wannan asali ne, tunda wannan kissar daga ciki kamar yadda za mu gani Ibn Ashur ya kawo abubuwan da malamanmu suka ɗauka a wannan kissar na hukunce-hukunce. Saboda kissa idan Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani ta annabawan da suka gabata, idan wani abu bai zo ya shafe abin da ta nuna ba a cikin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya nuna abin da ke cikin wannan kissar hujja ne. Shine wanda ake cewa shar'u man qablana shar'un lana idza lam yarid fi shar'ina ma yukhalifuhu. Shari'ar waɗanda suka gabace mu, mu ma shari'a ce a gare mu, idan wani abu bai zo a cikin shari'ar mu ba da ya shafe wannan, da ya saba masa. To kaga cewar Annabi Musa ya je ya fuskance su saboda buƙata, suna cikin hali wanda wato kamar mutum ne ka gama ce ita kadai a waje wanda take za ta iya fuskantar hadari, za ta iya fuskantar ko 'yan fashi ko 'yan iska, to babu laifi ka ɗauke ta a cikin motarka. Duk da yake ɗaukanta a cikin motarka zai zama to kun yi halwa daga kai sai ita, duk da yake tafiya a cikin jama'a zai iya zamantowa kamar ba halwa ba, amma kaɗaituwa da ita a cikin mota nau'i ne na halwa. To amma saboda larura, wannan abin da kai saboda tsare rai da tsare mutunci na mace, wannan shari'a ta yarda da shi. To Annabi Musa sai ya musu magana, ya ce me labarinku? Suka ce ai ba za mu iya shayarwa ba, ba ma shayarwa. Wannan suna faɗan al'adarsu ne, don shi yasa suka kawo da sigar fi'ilul mudari, ba ma shayar da dabbobinmu har sai makiyaya sun gama sun juya sun tafi, sannan mu zo mu shayar da mu da namu. To sai Annabi Musa ya shayar da su. A hadis, a riwaya, wata riwaya ta zo, a Ibn Abi Hatim ya ambace ta da Ibn Jarir, cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce annabi su makiyayan dan tsananin wato rashin kula da harin raunana, sai da ma suka mayar da murfin rijiyar suka rufe, kuma sai mutum 10 sun taru suke iya ɗauka. Annabi Musa da kansa da ya zo ya ɗauka ya buɗe, sannan ya kwasan musu ruwan suka sha. To wannan idan rijiya ce kenan. Idan amma wannan kissar haka aka rawaito, Ibn Kathir ya ce bi isnadin sahih, amma waɗansu daga cikin malaman tafsiri ba su ma kawo ta ba, saboda za su ɗauka kan cewa ko tana daga cikin Isra'iliya, dan ba lallai ta zamanto a rijiya bace, tunda Allah cewa ma a Madiyan zai iya zamantowa tafki, ba lallai ya zamanto rijiya ba. In rijiya ce to rijiya kam zai iya zamantowa tana da murfi kamar yadda aka faɗa. To su waɗannan 'yan mata suka ce wa abuna shaykhun kabir, mahaifinmu wato tsoho ne tukub, wanda ya nuna irin halin wanda ya zamanto tsoho kuma ba shi da ɗa namiji sai 'ya'ya mata, buƙatuwarsa yana da buƙata ga mataimaki, mabukaci ne shi ga mataimaki, saboda ɗa namiji walaisa zakaru kal unsa, kamar yadda Allah ya faɗa, namiji ba kamar mace ba ne, saboda abin da namiji zai iya yi mace ba za ta iya yi ba. To su ma haka suka shiga, yayin da ya zamanto mahaifinsu tsoho ne ba zai iya zuwa ya kula da wato dabbobinsu wanda su ne abin da suke rayuwa a kai, su sha nono kuma su yanka su ci nama. Saboda haka sai suka nuna suna da buƙatar taimako. To Annabi Musa da ya taimaka musu, kun ga yanda yayi, da yana taimaka yana shayar da su, sai ya koma ya zuwa ga inuwar bishiya, ya ila dhilli, wanda ya nuna kan cewar wato a lokacin tsananin zafi ne, tunda lokacin tsananin zafi shine ake neman inuwa. Sai ya shiga inuwa. Da ya shiga inuwa ta bishiya ce, an ruwaito cewa Abdullahi bin Mas'ud ya nemi a nuna masa wannan bishiyar, ya je yana tambaya, da ya je ma a Madiyana ya nemi a nuna masa wannan bishiyar domin ya ganta, ba wai don ya tabarruki ba, don ya izina da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Alkur'ani, ya ga wajen da annabin Allah ya tsaya, wanda yake kalimullahi, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul. Da ya tsaya a wajen sai wannan addu'a ya yi, wato kaskantar da kai, ya tadarru'i ya zuwa ga Allah. Ya Allah, ya Ubangiji na, ya ce rabbi, ya Ubangiji na, ni mabukaci ne ga abin da ka saukar min na alheri. Wato wannan shine ake cewa wato su'alul hal, wato su'alul hal ablagu min as-su'ali bi lisanil maqal. Kai addu'a da halinka yafi isa matuƙa bisa kai addu'a da ka faɗi buƙatarka da kai tambaya. Kaga ai bai tambayi wani abu ba, cewa Allah ni mabukaci ne ga abin da zaka so min na alheri, zaka saukan min na alheri. Bai faɗi cewa Allah ka saukan min wani abu ba, amma ya bayyana halin da yake ciki. Mutumin da ya tafiya waɗannan kwanakin ba abin da yake ci sai ganye, sai abin da ya samu a cikin daji, kuma ya zo ga yunwa, amma dubi ƙaramin nafs da ya taimaka musu, bai buƙaci wani abu daga wajensu ba. Bai ce to ba za ku bani lada ba, ba kwa tatsan min, ba kwa ɗan tatsan min madara ba in sha, ina cikin yunwa, ina cikin buƙata. Sai ya kai buƙatar sai zuwa ga wanda ya san halin da yake ciki. Ko ka ga wanda zai iya taimakonka, ko ka ga wanda zai iya taimakonka, babu laifi ka tambaye shi, babu laifi ka tambaye shi in mutum yana cikin buƙata. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tas'alin nasa shay'a, kada ka tambayi mutane komai. Wa idza kunta la budda sa'ilan fala tas'al illa salihin. In ka zamanto dole sai ka yi tambayar, to kanka tambayi kowa sai salihai, sai mutanen kirki. To kaga an halata maka, to amma a cikin wannan ma ka cije kamar da Annabi Musa yayi, sai ya ce sai mai da bukatarsa zuwa ga Allah. Allah ni mabukaci ne ga abin da ka saukan mun na alheri. To da yayin wannan addu'ar sai gashi sun koma zuwa wajen mahaifinsu su waɗannan 'yan mata. Ana faɗa sun ɗauko sunayensu daga cikin tafan ahalul kitab, Saforiya da Layya, ita ce suke ce ma da turanci Li da Saforiya. Sunayensu kenan kamar yadda aka yi ambatonsu a cikin Attaura. Malaman tafsiri duk sun ambaci sunayen nasu. To da suka koma sahura ba shine Hausa suke cewa sahura, haka ne, shine Hausa suke cewa sahura, amma kai sahura fa sahira ne, sahira ce wannan saforiya. Ko dan kasan ko daga Sakkwato, kasan Sakkwatawa fa a wajen su hace sahuriya, sai saforiya din su ce mata sahuriya kenan. Amma dai sahura sahira ne, ba ita ce sahura ba, sahira marabbaci. Na'am.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Allah ya ce faja'atu ihdahuma, sai ɗaya daga cikin su ta zo masa, wato ɗaya daga cikin ƴaƴan wannan sai ɗaya daga cikin ƴaƴan wannan dattijo wanda suka ce shi abuna shehun kabir, sai ta zo masa. Ita ce Safora tamshi ala istihya, tana tafiya a hali na kunya, shine ta sunkui da kanta, ba ta kallo, ba ta ƙura ido tana kallon mutane, kuma ta sanya hannun rigarta ta lulluɓe fuskarta don nuna halin kunya. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wannan don ya nuna mana muhimmancin halin kunya ga mace. Macen da ka gani da kunya, to wannan ya nuna karamcin asalinta, kuma ya nuna alherin da ke tare da ita. Amma wadda take mara kunya, wadda take mai ba ta jin shayi, ba ta jin tsoron ta faɗa abin da take so, kuma ta nuna kan cewar ita mai ƙarfin zuciya ce, mai ƙarfin hali ce, to wannan ba kyakkyawar sifa ba ce. Sifa ta kunya tana daga cikin imani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji wani Yana yi ma ɗan uwansa wa'azi cewa kai dai ka fiye jin kunya, kai dai ka fiye jin kunya, ka daina jin kunya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙyale shi, ita kunya tana daga cikin rassan imani. To Allah ya sifa, Allah ya ambaci wannan mukulafa, Allah ne ya ambata ya ce tamshi ala istihya'i, har Allah ya faɗi sifar yadda ta zo. To wanda ya nuna abin ai izina ne da shi, abin a lura da shi ne. Qalat, sai ta ce inna abi yad'u, haƙiƙa ma ta ce mahaifina fa yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaitana la, domin ya baka tukwici, wato ya baka sakamako akan wato na ladan shayar da mu, shayarwar da kai gare mu ga dabbobinmu. To da ya ta gaya masa wannan, Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya amsa mata, ba dan cewar yana buƙatar cewa sai an biya shi lada ba, sai dai saboda duba da buƙatar da ya ce ma Allah, Allah ni mabukaci ne ga alherin da zaka sauko mu. To wannan ko alherin da Allah zai sauko masa ne shine ya koro masa shi zuwa nan wajen, sai ya amsa kiranta ya je. To da suka tashi tafiya, da suna tafiya sai iska take kada tufarta, iska tana tuba kafarta, tana buga ta, sai makyangamarta ƙorunta ya dan soma fitowa. Sai ta ce, sai ya ce mata koma ki biyo ta bayana, ni ina gaba, sai ki rinka gaya mun ina zan yi, dama zan yi, hagu zan yi, sai ta yi haka har suka zo wajen mahaifinta. Falamma ja'ahu, yayin da Annabi Musa ya zo masa, wa qassa alaihi alqasas, ya kissanta masa labarinsa, wato ya bashi labarin abin da ya gudana da al'amarinsa tun daga wato kasancewarsa a Misra da kashewar Qibti da yayi, da yanda aka yi shawarar za a kashe shi, da kuma yanda ya bar garin ya taho yayi tafiya tun daga Memphis har zuwa nan Madian, duk ya gaya masa wannan kissar. Sai shi wannan bawan Allah ya ce la takhaf, kada ka ji tsoron Allah, kada ka ji tsoro, najauta min alqawmi zalimi, ka riga ka tsira daga mutane azzalimai. Domin wato sultanin Fir'auna ba shi bai kai ya zuwa ga nan garin Madiyana ba. Abinda ya gaya masa kenan. Wannan dattijo da yawa daga cikin da yawa malaman tafsiri sun ce Annabi Shu'aib ne, kuma waɗannan ƴaƴansa ne, kuma har suna a hujja da waɗansu hadisai, amma dai ba su inganta ba. Daga ciki akwai hadisin Maslamata bin Ibn Sa'ad al-Anazi da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa marhaba da Anaza, ƙabilarsa kenan, qaumun mubgha alaihim mansurun, mutane da aka wato da aka zalunce su kuma nasara Allah kuma aka ba su nasara. Qaumu Shu'aibin wa akhtanu Musa, mutanen Annabi Shu'aib kuma surkan Annabi Musa. To cewar an ce mutanen Annabi Shu'aib kuma surkan Annabi Musa, to yanzu wannan ya ayyana cewa shi wannan dattijon Annabi Shu'aib ne. Gayarsa cewa mutanen Madiyan mutanen Annabi Shu'aib ne, wanda yake haka ne, kuma Annabi Musa ya aure daga wajensu, saboda haka surkansa ne. Wannan bai ayyana cewa shi dattijon Annabi Shu'aib ba ne. Amma an ruwaito daga tabi'ai suna cewa kamar Hassan al-Basri suna cewa Annabi Shu'aib ne. Daga cikin wanda suke kore cewa Annabi Shu'aib ne al-Imad Ibn Kathir a tafsirinsa. Kuma daga cikin hujjojin da Ibn Kathir ya kawo shine cewar inda Annabi Shu'aib ne, ai Alkur'ani zai faɗa, Alkur'ani zai bayyana matsayinsa, zai bayyana cewa Shu'aib ne. Kuma sannan tsakanin Annabi Shu'aib da Annabi Musa akwai zamani mai tsawo, tunda Annabi Shu'aib yayi kusa da zamanin Annabi Ibrahim, tunda Annabi Lut sun yi zamani ɗaya da Annabi Ibrahim, kuma an halakar da mutanen Annabi Lut a zamanin Annabi Ibrahim ko? Qala fa ma khatbukum ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin. Lokacin da mala'iku za su je su halaka alƙaryar Annabi Lut, ai sai da suka zo ta wajen Annabi Ibrahim, ko ba haka ba? Saboda haka a zamaninsa aka halakar da alƙaryar Annabi Lut. To shi kuma Annabi Shu'aib ya ce dangane da mutanen Annabi Lut, Dangane da mutanen Annabi Lut, ya ce wa mutanensa wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, mutanen Annabi Lut ba nesa suke da ku ba. To sai dai wannan nesan da yake nufi yana nufin nesan wurin tafiya ko nesan zamani, ko dubin na tafiya dai a bayyane yake, dan Nenawa tana kusa da inda mutanen Annabi Lut suke, tana kusa da wato albaharul mayyit, Dead Sea, Sodom and Gomorrah. Nenawa tana kusa da wajen, duk a cikin Jordan suke a yanzu, duk a cikin Jordan suke. Saboda haka in dai ta fuskar nisa ne, masafar tafiya ce, ƙwarai alƙarya Annabi Lut kusa take da alƙarya Annabi Shu'aib. Saboda haka da Annabi Shu'aib ya ce ba nesa suke da ku ba, ma'ana nesa wajen tafiya. In kuma aka ɗauka nesa ta zamani, to wannan shine zai zamanto hujja da Ibn Kathir yake faɗa, cewa wato suna kusa da zamaninsu, yana kusa da zamanin Annabi Shu'aib. To in ku zamaninsu yana kusa da zamanin Annabi Shu'aib, to kaga zai wuya a ce Annabi Shu'aib ya riski zamanin Annabi Musa, ya riski Annabi Shu'aib. Domin tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa ai shekaru ne masu yawa. Ibn Kathir ya ce ya kai shekara 400. Domin ka tsaya ka duba, bayan Annabi Ibrahim sai Annabi Ishaq, sai Annabi Yaqub. To sannan Annabi Yaqub ‘ya'yansa guda 12 su ne kakannin Bani Isra'il, wanda ɗaya daga cikinsu Lawi shine kakan kakan Annabi Musa, wanda a zamanin Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Bani Isra'il suka tafi Misra lokacin Annabi Yusuf, sannan ya zo da su Misra. Dalilin zuwan Bani Isra'il zuwa Misra kenan, har tafiya ce tafiya aka samu Annabi Musa. Saboda haka tarihin tsakanin zamanin Annabi Ibrahim da zamanin Annabi Musa akwai tafiya. To in ku Annabi Shu'aib zamaninsa kusa yake da zamanin Annabi Ibrahim, zai yi wuya a ce wannan dattijan da Annabi Musa ya same shi Annabi Shu'aib ne. Sannan daga cikin dalilan da waɗansu malamai suke bayarwa, a Sheikh Sa'idi a tafsirinsa ya ce waɗannan mutane in dai mutanen Madiyana ne, to zai zamanto waɗanda suka tsira ne daga wanda aka halakar a zamanin Annabi Shu'aib, tunda Allah ya halakar da mutanen gabaki ɗaya, sai Annabi Shu'aib da wanda suka yi imani tare da shi. To in ku har sun yi imani in ku har su ne waɗanda aka tserar da su tare da Annabi Shu'aib, kuma sun san waɗannan ƴaƴan Annabi Shu'aib ne mata, ai ba za su yi musu mu'amala irin yadda suke musu mu'amala ba. Ta yaya za a yi sun san annabin Allah ne a cikinsu, kuma wanda tare da iyayensu da kakanninsu aka tserar da shi, kuma a ce ‘ya'yansa sun zo za su sha ruwa, ba wanda ma zai kula su? Wannan ba hali ne na muminai ba. Domin su mutanen Ninawa, mutanen Madiyan wanda suka zo a bayan Annabi Shu'aib, to waɗanda mumine ne wanda Allah ya tsirar da su, tunda duk wanda ba mumini ba daga cikin mutanen Madiyan Allah ya halakar da su. To in ku mumine ne masu yadda da annabcin Annabi Shu'aib, in kuma wannan dattijon Annabi Shu'aib ne, to ba zai yi su mu'amalar da Allah ya ambata sun yi ba tare da su. Duk wannan dalilai ne da yake nuna kan cewa shi dai wannan dattijon da Annabi Musa ya samu ba Annabi Shu'aib ba ne. Kuma wannan shine ra'ayin masu tafsiri, waɗansu daga cikin malaman tafsiri, amma mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa Annabi Shu'aib ne.
Da magana cewa ana zuwa wai annabawa can suke zuwa su karɓo sanda.
Na'am.
Maganar karɓo sanda.
Eh.
Ita ma ana liƙa ta a
Duk yana daga cikin Isra'iliya, zai zo ai a cikin yanzu zai zo qalat ihdahuma. Na'am. To afwan, yayin da ya ga da annabi da shi dattijo ya ce masa kada ka ji tsoro, ka tsira daga mutane azzalimai. Wannan yana daga cikin bishara da ya yi masa, kuma wannan ya nuna kan cewar a wato mutanen Fir'auna sanannu ne kan cewa azzalimai ne a tsakankanin alƙarni. An san cewa azzalumai ne saboda irin abin da ya shuka na mulkin jabbiyaranci a bayan ƙasa. Na'am.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qalat ihdahuma, sai ɗayar daga cikin su tace ya abati, ya babana, ista'jirhu, ka ɗauke shi kodago, ka ɗauke shi dan sufuri, wato wanda zaka ɗauke shi ka sanya shi aiki domin ya rinka maka kiwon dabbobinka, maimakon mu mu rinka shan wannan wahala. Inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin, mafi alherin wanda ka ɗauka yayi maka aiki shine alqawiyul amin, kakkarfa amintacce, kakkarfa amintacce, haka ta faɗa. To kuma ku duba yadda Allah ya kawo kissar a cikin Alkur'ani, wato kaga aida za ta iya cewa ya babanmu, ya babana, ɗauke shi ƙodago domin shi ƙaƙƙarfa ne amintacce ne, ko? Tunda abinda ta gani tare da shi kenan, shi ƙaƙƙarfa ne amintacce ne, amma bata ce domin shi ƙaƙƙarfa ne amintacce ba ne, sai ta ce inna khaira manista ajartal qawiyul amin, mafi alherin wanda ka ɗauka ya zamanto maka ɗan ƙodago shine alƙawiyul amin. Sai ta zamanto ƙa'ida, kuma ta zamanto kamar karin magana, ta zamanto magana ta hikima. Ba wanda ya cancanta ka ɗauke shi aiki sai ƙaƙƙarfa amintacce. Saboda haka sai ta zamanto ƙa'ida, wadda wannan ƙa'idar ita ce ta zamanto musulunci yake dogara da shi wajen wanda ya cancanci a rataya masa nauyin al'umma, a ɗora masa amana. Ka same shi ƙaƙƙarfa ya san makamar aiki, amintacce ba ɓera ba ne, wato ba zai ci dukiyar mutane ba. Abinda kake nema kenan. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa ya Allah, ina neman tsarinka daga wato gazawar amintacce da kuma ha'incin ƙaƙƙarfa. Amintacce amma ba shi da ƙarfi, ga amana malam, amma bai iya ba, sai a cuce shi, sai a yi masa wayo, sai a doki hancinsa, amma akwai amana, amma bai iya ba, ba shi da wayo, da kuma ha'incin amintacce ƙaƙƙarfa wanda ya iya amma kuma alha'ini ne shi, amma ya iya aiki. To Sayyidina Umar ya ce ina neman tsarin ka ya Allah daga samun wannan. Kasan Sayyidina Umar yana da firasa, ya ce shi ba mai yaudari ba ne, amma mai yaudara ba zai yaudare shi ba, ba za a nuna masa garin nan ba, amma shi baya garin nan, amma kuma ba za a nuna masa garin nan ba, to saboda basirarsa. To wannan ka'ida ce da Allah ya sanya mana, abinda ake nema kenan a wajen mai rikon ragamar al'umma da kuma duk ma wani aiki. Ko aiki ne za ka yi a kamfaninka, za ka ɗauki mutum, ka nemi waɗannan abubuwan za ka duba: alƙuwatu wal amana, ƙarfi da aminci. Akan wannan Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya gina littafinsa a siyasatu shar'iyya, akan wannan ayar ya gina ta, farkonta duk akan abin da ya bayyana kenan. Yace lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu dukkan yana rinjayar da wato janibin, yana duba wannan wajen duk komandojinsa. Saboda haka Khalid ibn al-Walid shi yake wato sai yake yawan sanya Abu Ubaida al-Amir ibn al-Jarrah. Lokacin Sayyidina Abubakar kuwa Khalid ibn al-Walid, saboda ƙarfinsa kuma ya haɗu da amanar Sayyidina Abubakar. Shi kuma Abu Ubaida ga amanarsa ga ƙarfin Sayyidina Umar, don a samu balance. Kuma hun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma Abu Dharr, yace ya Aba Dharr, inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ina so maka abinda nake so ma kaina. Inni araka da'ifa, kai ina ganin ka kana da rauni. Fala tawallayanna mala yatim wala ta'ammaranna ala ithnayn, kada ka taba karɓar amanar kula da dukiyar maraya, kuma kada ka yadda kai shugabanci akan mutum biyu. Amma kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Dharr ƙasa bata ɗauki wanda yafi gaskiyar magana ba irin Abu Dharr. Saboda in aminci ne babu kamarsa, amma sai ya ce kada ka ɗauki shugabanci, kada kuma ka ɗauki nauyin kula da dukiyar maraya. Ya ce saboda kai mai rauni ne. Ya ce to raunin Abu Dharr, me rauninsa? Raunin Abu Dharr ba wai bai iya ba ne, shi yana da wata fahimta. Abu Dharr bai yadda a killace dukiya ba. Duk abin da aka samu shi ka aje dukiya wai zuwa gobe, wannan rashin tawakkali ne.
Abinda aka samu gabaki ɗaya yau dole ya tafi. To yanzu wannan in ka bashi dukiyar maraya, ya al'amari zai kasance? Sai ya ce a gama, in yi so su dogara ga Allah, Allah ya kawo gobe. To shi kuma maraya ba haka ake nema ba. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana duk ya san kowanne daga cikin sahabbansa, ya san irin abubuwan da Allah ya bashi. Saboda haka wannan ka'ida muhimmiya ce. Masu ilimin management da kuma kai ko dan aiki zaka ɗauka a ƙarƙashinka ko a kamfaninka ko a gidanka ko a wata mu'amala taka, ka duba waɗannan wato abubuwa da ake sifofi guda biyu da ake nema, alquwwatu wal amana. To sannan Allah ta'ala ya ce,
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn. Sai ya ce ni ina nufin na aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa mata guda biyu, ala an ta'jurani thamaniya hijaj, akan kai mun aikin kodagon ɗauke ka dan wato sufuri, thamaniya hijaj, kai mun aikin shekara 8. Fa in atmamta ashran, idan ka cika shekara 10, wato wajen kiwon ci gaba da kiwon har ka cika shekara 10, fa min indik, to wannan daga wajenka ne, ƙari ne daga wajenka, akai ba ni nake nema ba, ba haƙƙina ba ne, amma ba zan ki ba idan kai mun ala koro. Wa ma uridu an ashqa alai, bana nufin na tsananta maka, wato bana nufin na dora maka abin da ba za ka iya ba. Satajiduni insha Allahu minas salihin, zaka same ni da yadda Allah, in Allah ya yarda, a cikin salihai, wato masu cika alkawari, wato wanda ya nuna irin wanda ake nema a kulla mu'amala da shi kenan, salihi wanda yake ba zai yi yaudara ba kuma zai cika alkawari. Wato yayin da shi dattijo uban waɗannan yara ya ga ya ji abin da yarsa ta gaya masa, ya tambaye ta, ya aka kika san shi ƙarƙarfa ne mai amana? Ta ce ƙarfinsa dai na ga yanda guga ɗaya ya zuba mana, amma duk sai da dabbobinmu suka sha. Da kuwa sai an yi ta kwaso guga, an yi ta kwaso, shi yadda ya cika gugar ta isa dabbobinmu gabaki ɗaya. Wannan shi ne ƙarfinsa da na gani. Amanarsa kuwa wato ya kame, baya so ya ga abin da ba zan so a gani daga gare ni ba, bai sa ta a gaba ba. Ka san musamman in ka sanya mace a gaba, iska tana bugawa, in dai ba ka sunkuyi da kanka ba, za ka rinka ganin sifar jikinta. To don isa matuƙa sai ce ta koma baya, kar ma ya zamanto garin bai kula ba iska ta ɗan buge ta ya ga abin da ba za ta so a gani na jikinta ba. To wannan shine amana, wanda ya nuna wato tsarkake zuci daga abin da wanda kake mu'amala da shi ba zai so daga gare ka ba. Wannan ita ce amana. Wannan ita ce, wannan ta daga cikin sifar amana. Fayatma alladhi fi qalbi fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Allah ya ce ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku karya zance sai ya zamanto wanda yake da cuta a cikin zuciyarsa ya rinka sha'awa, ya rinka wato kwadayi kan cewa a'a, wannan muryar fa da na ji ai ya kamata in gani ko zan dan iya hira da ita. Shi sai aka ce ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kada su karya magana. Kuma wannan tarbiya ce hatta ga matan musulmi baki ɗaya. To aminci shine mutum ya tsarkake zuciyarsa daga irin tunanin abin da yake zai zamanto na kaga tsiraicin mace ko kaga abin da yake mace ba za ta so ta gani daga gare ka ba, ka gani daga gare ta ba. To wannan ita ce sifar amana. To jin wannan sai ya kwaɗayin cewa ya aura masa. To su a shari'ar su za ka iya yin aure ya zamanto sadakin da za ka bayar shine aikin da za a yi mashi mutum. To kaga wannan shi sadaki haƙƙin mata ne. To shari'ar mu ta zo da shafa wannan. Kai ma uban yarinya hidima, wannan bai zamanto sadaki a gare ta ba. Amma kai ma yarinya hidima zai iya zamantowa sadaki a gare ta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Yace an kahtukaha bima ma'aka min alquran, na auren maka da ita da abin da kake da shi na alqur'ani. Wato ka koyar da ita su, ka ce mace ta ce za ta aure ka akan za ka koyar da ita suratul baqara har sai ta haddace. To an rammomi ta gani sai samu wannan. To mu shari'a mu ta zo da wannan, amma akan cewar uba shi ya hidimta wanda yake neman yarsa, wannan ya zama to shine maimakon sadakinta, to wannan baya cikin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an shafe shi. Na'am. Na'am. To shikenan, to sai mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu sai mu karasa kissar, mu shiga sabuwar kissar. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna roƙon Allah ya muna roƙonka ya Allah, akwai ɗan uwanmu wanda muke wannan majalisi tare da shi, jiya mun yi sallar tarawih tare da shi, ya Allah, ya Allah ka ɗauki ransa. Muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka haska kabarinsa. Jiya muka yi sallah da shi a nan wajen, muna sallar tarawih ya tafi, ya je asibiti, yau Allah ya saukar da ajalinsa. Allah ka yafe masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Haka dan uwa sunansa Alhaji Hussein, wanda a nan sahun gaba a gefen kudu nan muke ike sallah ko yaushe. Allah ya yafe masa, Allah ya sa kuma wannan majalisi ya zamanto shaida a gare shi ranar alkiyama. Akwai dan uwa ma Alhaji Tijani Labaran, shi ma ɗazu da hantsi Allah ya masa rasuwa, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah muna roƙonka wanda suka riga mu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yaye musu azabar kabari, Allah ka sa aljanna makomarsu. Marasa lafiyar mu kuma Allah ka ba su lafiya, masu larura kuma Allah ka yaye musu larurar da suke ciki. Allah waɗanda suke fafutukan neman aure Allah ka huwace musu, Allah ka haɗa mata, Allah ka haɗa maza da mata na kirki, Allah ka haɗa mata da maza na kirki, Allah ka yassare al'amarin aure a cikin wannan al'umma tamu. Allah yaran mu samarin mu masu neman aiki Allah ka fuwace musu, Allah ka yi mana maganin Allah ka yi mana maganin musifar shaye-shayen ƙwaya da ta shigo cikin al'ummar mu. Allah wannan tsanani na rashin ruwa da rashin wuta muna roƙonka Allah ka yaye mana shi, Allah ka kawo mana sauƙi daga gare ka, Allah ka kawo mana luɗufi daga gare ka. Allah babu mai kawo sauƙi in ba kai ba, Allah ka kawo mana sauƙi daga tsananin da muke ciki. Allah ka yi alƙawari inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Allah manzanka kuma ya ce wahala ɗaya ba za ta yi rinjaye akan sauƙi guda biyu ba. Allah ka kawo mana sauƙi daga gare ka domin alƙawarinka ne ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.